أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم دار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Akwai tambayoyi da dama da suka yi ta shigowa wanda daga baya ne nake ganin su. Watakila lokacin ne da yake lokacin namu in ya ƙare mukan tsaya sai mun sake dawowa. Amma waɗanda suka zo hannu yanzu insha Allah da su za mu fara mu tambaya, mu amsa. Wanda duk bai ji tambayarsa ba, ko da ya shigo tambayar ta shigo ta ɓace ba gani ba, sai ya sake rubutuwa. Insha Allah za mu amsa gwargwado abin da Allah ya sanar da mu. A nan za mu fara da wannan cewa wannan Malam Muhammadu Hadi M Abubakar ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara maka kusaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Tambaya ta ita ce, hukuncin wanda ya saki matarsa saki uku tana da ciki, shin don cikin za ta maido koko don cikin za ta maidu koko?" A'a, a yi saki uku saki uku ne, ciki ba zai iya canja masa matsayi ba. Ciki idda ne. Alƙur'ani ya gaya mana cikin suratul Talaq, sahabbai suna kiran surar Suratul Nisa'i Sughra, wato wai karamar Suratul Nisa'i, saboda a lokacin da Suratul Nisa'i watakila ana kiranta Suratul Nikahi, saboda fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. A lokacin da Suratul Talaqi kuma take mu'alajan shika, Suratul Nikahi tana mu'alajan aure da hukunce hukuncensa. To a Suratul Talaq, wanda sahabbai ke kiranta Suratul Nisa'i Sughra, Alqur'ani ya gaya mana idda na mai jini da wacce ba ta jini da kuma mai ciki. Wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Dama ita mai jini an faɗe ta tun a Bakara. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka saki za su zauna wato su yi idda na jini uku ko tsarki uku, akan sabanin fassara ƙur'i ne ƙur'i, jini ko tsarki a wajen malaman fiqh. A lokaci guda kuma wanda ba sa jini Bakara bai faɗe su ba, wanda ba su kai su yi jini ba Bakara ba ta faɗa ba. Sai ka je Suratul Nisa'i, wato Suratul Talaq, wacce ita ce Suratul Nisa'i Sughra, a nan za ka ji hukuncin matar da ta wuce yin jini ya iddata zai zama. Shine wallahi ya isna min al-mahidi. Wayannan mata da suka ɗebe tsammani na wato yin jini, to in ta tun fa'idatun salasa ashhur, in an kun yi shakka ya jinin su ya wannan ɗin su zai zama, to su iddan su wata uku ne. Wallahi lam yahidna, su ma wawul atafi ne wannan, ba wawul ibtida'i ba ne. Su ma wallahi lam yahidna ba'd, waɗanda ba su fara yin jini ba tukunna, su ma hukuncin su na wallahi isa min al-mahidi ne, su ma wata uku. To masu ciki fa, wa ulatul ahmal, su ne ma'abota ciki, matan da suke da ciki aka sake su, ajalahunna an yadana hamlahunna, iddar su shine su sauke abin da yake cikin su, walau aihuwa ko bari ko ma menene, in dai abin da yake cikin su ya sauka to idda ta kare. Ko da ran nan mijinta ya rasu, fargaba da tashin hankalin mutuwa sai sa ta aihu ko ta yi bari, to ta gama idda a lokacin, za ta iya auruwa a lokacin shar'an. Sai dai watakila akan al'ada ce a ba mutunta mamaci da ya mutu yau kuma a ɗaura matansa aure ba watakila da sauransu, amma dai ta halatta a shar'ance a aure ta. To wannan shine da aka bai canja hukuncin saki uku. Wanda ya saki matar saki uku ta da ciki, zartar masa zai da sake sa guda uku, ciki ba zai hana ba, iddan ciki ba zai ba shi dama ya dawo da ita ba. Tunda dama ai wanda aka saka saki uku za ta yi idda ne dan kar ta yi aure da cikin wani, ba tana yin idda dan a dawo da ita ba ne. Wannan shine abin da yake akwai.
To wannan shine. Sai wannan shi kuma ɗan uwa Usman Isiyaku Abubakar yake fatan Allah ya ƙara muku lafiya, amin. Yace muna son bayani akan hadis itself, menene ake nufi da shi, ya ne yake zama ingantacce, wani qualities ne zai cika a ce mai ingantacce, sannan menene hukuncin ka in ka ƙi yadda da wani hadisi saboda kana ganin ya ci mutunci janabi mai tsira da aminci sallallahu alaihi wasallam. Shine nawa tambayar. Allah ya ƙara muku lafiya, ya ƙara ma shehi karama barzau, amin. Malam Usman Isiyaku Abubakar, tambayan ka tana da muhimmanci matuƙa. Hadisi wato istilahi ne a luga. In an ce hadis yana nufin zance, magana, shine hadis. Wannan kenan. Haddasa yuhaddisu, ba za a ce ta hadisan ba, sai a ce hadisan ala gairi qiyas. Haka masdarin sa yake. Yayi magana, yana magana, magana shine alhadis. Luga kenan. A istilahi na musulunci in an ce alhadis shine wato yana muradafa, wani lokaci yana taradufi da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce magana, duk da alhadis ta yiwu aga kamar tun da magana ce a ce abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullama ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn, ana iya ce masa hadis. Duk abin da aka rubuta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na zance ko na aikatawa ko na an yi a gabansa ya tabbatar, shine hadisi. Wannan kuma shine tarifin sunna gaba ɗaya. Sunna shine al-aqwal ko aqwal wa af'al wa taqriratun nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman hadisi suna ƙarawa da a cikin sunna abin da aka rawaito na sirarsa alaihi salatu wassalam, abin da aka rawaito na sifofinsa, na kamanninsa. Kaga ba shi ya faɗa ba, ba magana ce aka yi a gabansa ya tabbatar ba, amma a faɗi kamanninsa a hadisi, shi ma wannan hadisi ne alaihi salatu wassalam. To wannan shine a taƙaice tarifin hadisi. Ta inda yake zama ingantacce kuma, sharuɗa malamai suka shimfiɗa na tantance hadisi ingantacce. Abin da ya ba su wannan dama kuma, saboda a matsayinsu na malaman fanni, a matsayinsu da wanda Allah ya ɗaura wa amana na a tabbatar an tantance zance. Dan da malamai ba su fai damuwa da, suna ganin kamar al'umma kowa ba wanda zai yi wa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Da haka in hadisi ya zo sukan karɓa. Daga baya da jama'a suka fara ƙarere saboda su tabbatar da ra'ayoyinsu na ƙungiyoyi ko na aƙidunsu a wancan lokaci na ƙarni na farko na musulunci kafin ya ƙare zuwa ƙarni na biyu, to sai suka fara yi wa hadisi ƙa'ida. Shi ne wannan tarifin ya samu da ake cewa alhadisu sahih shine ma rawahu adlun tamu dabdi muttasilus sanad ghairu mu'allin wala shaz. A hadisi ingantacce shine wanda adali ya rawaita a kowane matakai na riwaya, ya zama wanda ya rawaici hadisin adali ne, wato ma rawahu adlun a dukkan isnadi tun daga arrawil a'la har zuwa arrawil adna, kowanne adali ne ya cika sifan adala. Tamu dab'i, mai cikakkiyar hadda, kar ya faɗi abu, ya faɗi hadisi gobe, yau gobe a tambaye shi ya canja kalma, ko ya canja, to lalle akwai matsala, ko ya canja wani abu. Tamu dab'i kenan. Muttasilus sanadi, zama kuma isnadin ya sadu da juna, ba a samu tsinkewan isnadi ba. Wani ya karɓa wajen wani, shi kuma ya karɓa wajen wani, shi kuma ya karɓa wajen wani, har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu a inda, wato ba a samu a inda mutum ɗaya ya faɗi ba, inda aka ce a wannan shi ba kai tsaye wurin wani ya rawaita ba, ya ji wajen wani wanda ya ji wajensa ne, ko kuma labari aka ba shi cewa wani ya ci. To shine ittisalus sanad, labudda an yattasila sanad tun daga ƙasa har sama. Amma rawahu adlun ta'ammud muttasil sanad gairu mu'alli, ya zama bai da wata illa boyayya, Ita illa, malaman hadisi sun yi ta'arifin ta, wata qadiha ce boyayya wacce sai malamin da ya zurfi a ilimin hadis ko ilmin mustalahil hadis zai iya gano ta. Ordinary kawai in ka ga hadisi za ga zahirin sa lafiya lau, matanin lafiya lau, isnadin lafiya lau, amma wani zai iya gane akwai wata illa boyayya saboda shi gogegge ne a malami, shine gairu mu'allim. Wala sha ya zama hadisin bai yi karo da wani ingantacce mutawatiri da aka rawaito ba. In yi karo da shi ba za a karɓa ba, sai zama hadisi na shazi. To wannan shine ta'arifin alhadisu sahih kamar yadda ka nema. Amma sai kuma a cikin tambayan ka ka faɗa cewa ya menene hukuncinka in ka ƙi yadda da wani hadisi saboda kana ganin ya ci mutuncin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi abin da ya kamata kai kenan, in dai hadisin ba zai karɓi tawili ba, kuma yadda ka fahimce shi haka aka faɗi, bai da wani tawili, to tabbas dan ka ce baka karɓa ba, wannan ba zai zama ka aikata laifi ba, ba zai zama ka aikata laifi ba. Ba abin da zai yi a ce ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai in dai mai fassara ne bai fassara daidai ba, ko kuma hadisi ne ba a fahimce shi ba, ko kuma a to ko ya ya inganta, in ya taɓa mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ajiye shi ake, ba za a ɗauke shi ba. Mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sama da komai, sai dai kuwa dogara da kai me kake kira mutunci. Kaga ba za mu zauna a ɗakuna a gidajen mu mu tsara wa annabi me mutunci, wai sai kaza ne ya daidai da mutunci. A annabi ne zai tsara mana menene mutunci, ba mu za mu tsara masa ba. Ba mu da ma'auni da za a faɗi abu mu ce abun nan ba, sai in da gasken shar'an ya taɓa mutunci. Ana gane wannan? To don ka ce abu in dai ya taɓa mutunci annabi sallallahu alaihi wasallam, qat'an ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Sai dai ya dogara kamar yadda na faɗa, me muke kira taɓa mutunci. Ana ganewa? Ba za mu zama alƙalan kanmu muna gidan mu zana mu ci ai kaza da kaza, kai daga jin kaza ko kaza da kaza. Idan annabi ya shigo lamari, to ya ɗauki shugabanci, shi zai gwada mana me daidai, me ba daidai ba, me mutunci, me ba mutunci ba. Ba mu ne za mu riƙa gwada mu ce ai kaza bai dace da kaza ba. A wurinsa za a ji dacewa ko rashin dacewa, ba a wurin mu ba, alayhi salatu wassalam. Sannan kuma a ƙarshe ka ƙara da addu'a Allah ya ƙara wa shekara ma. Muna godiya ƙwarai da gaske. Amin. Allah ya ƙara mu shekara ma, Allah kuma ya ƙara mana son sai sadu da su. Wannan shine tambaya. Sai wani ɗan uwa a gaba, Shamsuddin Kabir, yake cewa daga Kusfa Zaria City, ya ce ina son malam ya ƙara jan hankali akan mutanen karkara akan rashin ba ilimi muhimmanci da yake faruwa wasu. To wallahi ba mutan karkara ba, ɗan uwana malam Shamsuddin, ba karkara ba, har da birnin ma ilimi ya shiga wani irin yanayi na ban tausayi. Ilimin addini, kamar ilimin addini a nan ƙasan mu mun ɗauka ko a nan wuraren ya shafi waɗanda suka gada ne. In an ce kai ɗan malamai ne, ko don ka kare kambin gidanku sai ka je ka yi karatu don kar a ce abin ya yanke a hannunku. Ba wai don karatu ya wajaba kan kowane musulmi ya koya ba. Kamata ya fahimci sha'anin karatu bai da alaƙa da ku sai in kai ɗan malami ne ko ɗan shehi ne ko kuma a kayan gidanku ne kar a zo a nema a rasa. A'a, kowane musulmi wajibinsa ne ya koyi ilimin addini, ya fahimci wannan sako don ya ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai aka aikowa. Yanzu ka ɗauka kai ɗin nan mahaliccin ka ne turo maka shugaban halitta zuwa gare ka, amma wai har yau baka samu lokaci ka karanta saƙon, ka fahimci saƙon ciki da waje ka aikata ba, kana ƙoƙari kana sai in to kaga wannan shine abin da bai kamata ba. Kamata ya mu ba ilimi muhimmanci gaba ɗaya, mu koma yadda sahabbai suka saba yi. Sahabi kowanne ran da ya musulunta ran ne yake rijistan ya shiga makaranta na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kuma tun daga ran nan din ya ɗauki kansa ɗalibin ilimi, ba zai daina neman sani ba har annabi ya rasu su daina neman sani sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya rawaito min sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari yayi tafiyan wata guda dan ya je ya tantance wani hadisi guda ɗaya cewa da gaske annabi ya faɗa wajen wani sahabi dan uwan shi ba. Sahabi ne ke tafiyan wata guda akan hadisi guda ɗaya rak, wai ya je ne ya tabbatar wai da gaske annabi ya faɗi saƙon nan. Kuma daga tabbatar masa ya juya akalansa ya juya ya tafi. Dama abin da ya kawo shi kenan, tafiyan wata guda, ɗan uwa, ba na kwana guda ba, kwana 30. To kun ga ko ai Wannan ya nuna mana muhimmancin ilimin addini, dole mu bashi muhimmanci. Allah ba mu dacewa. Mai tambaya na gaba kuma da Muhammad Amarja Sale yace, salam, tambaya: idan mutum ɗalibin ilimi ne, yana da daman ya karanta kowane irin littafi ba sai ya je gun malami ba, ko kuma kowane littafi saka karance shi a gun malami? To, wannan tambayar tana da muhimmanci matuƙa. Ilmomi na addini, fannoni suna da gwanaye. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa zai gaya wa sahabbansa Larabawa magana a cikin hadisi. A zo daidai wani waje sai ya Rasulullahi mal kaza, Larabawa ne. Yace ƙarshen zamani, yace yana cewa wa taksurul fitan wa yaksurul haraj, fitinu za su yi yawa, sai ya ce akwai haraj ma zai yi yawa. Larabawa ne ba. Wa mal haraj ya Rasulallah? Me haraj? Ba fa ajamawa bane fa, sun sha a mama, uwaye da kakanni duka Larabawa ne. Amma me Annabi zai faɗi kalma a hadisi su nemi ƙarin bayani. To don Allah ya ilahi, in muka ce mu je kasuwa mu sayo mu karanta mu duba, ga waɗanda sun gama aikin ido da ido amma sun tsaida shi ya musu bayanin ne haraj. Ya ce al-maut, al-qatl, al-qatl, kasratul qatl, kisa zai yawa ƙarshen zamani. To wannan ya nuna mana kenan, ‘yan uwa, neman ilimi, wato fahimtar, wato wannan ba ƙaramin muhimmi bane cewa kowane fanni wato ya dogara. Akwai mutum in zai fara neman karatu tun farko zai fara ne da wato littattafan da ake farawa da su. Akwai na luga, akwai na nahu, akwai na saraf, akwai na fiqhu, alfiqhul islami, musamman alfiqhul maliki wanda shi muka fi a nan wurin. Akwai littattafan da su ake farawa da su yawanci at elementary level. A luga zaka ga an fara da irin su ko Badamasi, a ce Zuhudu, a ce Alburda, a zo kan Ashariya, Wutriya, Daliyan ɗan Nasiru, har a zo kan Muktar Shi'iril Jahili, a zo kan Makamatul Hariri. Watakila an ƙure a nan dai ƙasan yadda aka saba yi. To daga nan kuma sai a koma, idan a fiqihu ne za a fara da Muktasarul Akhdari na Abdurrahman al-Akhdari. Daga shi sai a ce sai Ishmawi, wanda yake ɗan ɗariƙar Rufa'iya ne. Daga shi sai Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariya, sai risala ta wato Abu Zaidin Abdullahi Zaidin Alƙairawani, Abu Muhammad kenan. Sai a yi ta haurawa a je su Misbahu Saliki, su Aujazul Masaliki, su Aqrabu, su wane ne. A ƙarshe dai a ƙure a Muktasar Khalil, Sidi Khalil, wato Muktasar wanda aka fi sani a nan ƙasar Hausa da Lawali da Sani, wanda ake masa kirari wai abokin tsufan yaro, abokin mutuwan tsoho, saboda wai tsoho zai mutu bai gama bitan littafin ba, yaro kuma zai furfura har ya tsufa bai gama sauke shi ya je ya dawo, ya je ya dawo ya fahimce shi ba. To nan dai yawanci nan haka ake. A hadisi akan fara da al-arba'un nawawiyya, wataƙila ana haurawa na gyara sulukin jama'a, na ɗaukar Riyadu Salihina, na sanin fiqh a hadisi kuma ana ɗaukar Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ana haurawa hadda akai da malamai. Kuma in ilimin hadisi ne, akwai ilmul hadisi riwayatan, akwai ilmul hadisi dirayatan. Idan diraya ne ko riwaya duka akwai malaman fannin, dole sai ka je wurin su su gwada maka, su laƙanta maka. Idan kuma ilimin Qur'ani ne, akwai min haisul ada, a haddace, a biya, a isar, a karanta shi yadda ya sauka. To shi kuma ilmul qira'at akwai malaman qira'a. Mu daga nan da farko tukunna tsangaya za a kai ka samu hadda. In ka samu hadda, in za ka yi tafannuni sai ka goge a sauran fannonin qira'o'i. Misali, mukan haddace da qira'an Nafi'ul Madani, riwayan Warshu. In za mutum zai tafannuni kuma Yana ya ƙarawa da riwayar da kirar Asim al-Kufi, riwayar almajirinsa Hafsu, ko kuma sauran kira'o'i guda biyar a cikin bakwai ko guda takwas a cikin 10 in duka mutum zai, da kuma ɗariƙoƙinsu, da don kowane rawi yana da ɗariƙoƙi shi ma a ƙarƙashinsa. Akwai su Asfahani, akwai su Hamza, akwai da sauransu. To anyway, idan hadisi ne shi ma haka yana da malamansa. Idan sorry, tafsirin Qur'ani, to kowane fanni na da nasa malamai. Ba zai yi ko mutum ya je kasuwa ya je ya siyo littafi ya zauna a gida ya karanta ya mai da kanshi malami ba. Gaskiya bai wa kansa adalci ba. Dole ya zama yana da malami. Kuma ko da ya kai inda yake ganin ana karɓan fatawa wurin sa kwana sa wasu, dole yana da malamai da yake itimadi a kansu wajen wato a duba fatawa, a duba kaza, abinda bai fahimta ba ya riƙa maida musu su masa ƙarin bayani da sauransu. Wannan bai rabuwa, shi ilimin an shiga an shiga kenan. Wallahu ta'ala alam. To wannan kenan. Sai wani dan uwa Nura Muhammad yake tambaya, me ya sirrin haddace Qur'ani? Allahu akbar. Sirrin sa a dage haddace wannan. Suna haddace Qur'ani shine a dage a koma haddace mana, shine sirri. Sai dai wannan kenan. Babban dai ya zama da niyya, mutum kuma ya dage ya haddace. Kuma Allah na tuba, kai ma kace sirri, kuma sai kace kuma a gaya maka a social media, ai ba zai yi, bai zama sirrin ba kenan. In ya zama sirrin ne, to sirri ba zai faɗa a social media ba gaskiya. To dage wanne da shine muhimmi. Sannan sauran sirrin kuma tunda ka kiyaye sirri, kai ma ka san ba za a faɗi sirri kuma a bayyana ba. Sai me? Sai dan uwa Abdulmumin Abbas ya ce, Maulana, ina da tambaya ne, Allah ya ƙara mana albarkar Maulana Sheikh Usman Amir radiyallahu anhu. Mutum ne suka rabu da matarsa a kotu ta hanyar hul'i, daga baya kuma suke so a gyara auren, za ta iya koma gidansa ko sai a ta auri wani mijin tukuna? Idan mutum ya rabu da matarsa ta hul'i, hul'i ba saki uku ba ne, amma saki ne ba'i. Akwai bai nuna saboda me? Saboda ba idda a sakin da ba ta cikin iddan da zai ce ya mata kome, dole sai an zo tun da kotu ne ta raba auren, a zo ya sake biyan sadaki, a ji a ɗaura aure ta dawo. Ba sai ta auri wani miji ba tabbas, amma dai ba kome ne kaman saki na haka kawai ana zaune lafiya ba, tunda saki ne wanda tilasta shi aka yi, misali shi da aka biya kuɗi, to kaga sai dai a ji a sake ɗaura aure sai ta dawo. Wallahu ta'ala alam. Sai Usman Muhammad Almansuri ya ce, akramakallahu, ya mutum zai wanke tufafin da janaba ya kama shi? Shin zai wanke daidai wajen ne ko duk zai wanke tufafin? Daga Usman Bauchi. Malam Usman, idan janaba ya samu mutum a tufafi, daidai wurin zai wanke. In ya wanke, wata rana baƙi sun zo nan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kwana, sai ana sanyi, akwai wanda aka ba shi aron mayafi a nan gidan ya lulluɓu da shi, to sai ya samu mafarki, sai ya zama mayafin ya ɗan ɓaci haka, ya ɓata shi da najasa. To sai ya wanke daidai wurin, sai yake ba da haƙuri cewa gashi gashi. To sai da Aisha take cewa to ai dama dan ita a mazhabarta idan mani ya zuba a riga kankare shi ake yi. Kuntu a hukkuhu, haka take faɗi, ina kasance ina kankare shi, ko afrikuhu. To kankare shi ake in busasshe ne. Wannan yasa a Malikiya wajen najastuwan mani ra'ayi biyu ne. Ra'ayin da ya fi rinjaye, mani najasa ne, sai an mani in ya taɓa riga najasa ne, sai an wanke. Ra'ayin da bai da rinjaye marjuhi shine ke cewa a'a, in ya bushe kawai kankare ake, ba sai an wanke ba. To wannan shine abin da yake akwai. Amma in ka wanke daidai wurin yawan ku ya bushe, ba sai ka wanke tufar gaba ɗaya ba, tunda ba iltibasi ba. Ka san fa in iltabasat ne ya ce musila sawbu kulluhu, amma wannan ba iltibasi. Idza ta'ayyanat najasatu gusila mahalluha, wa in iltabasat gusila sawbu kulluhu. To kaga wannan kad ta'ayyanat, tunda an san a daidai inda najasar take, sai a wanke iya wurin kawai, ba sai an wanke rigar duka ba. Wallahu ta'ala alam. Sai Safiyanu Hamisu yake cewa, akramakallah, ina da tambaya, mutum ne yana yawan tunani, in ya zo kwanciya sai ya daɗe bai yi bacci ba, kuma lafiyarsa ƙalau. Wannan likitoci suna kiransa insomnia.
Wato ciwon rashin bacci da daddare, mutum ya zo na yi bacci bai samu yayi ba, ina ganin wannan health issue ne, abin da ya shafi lafiya ne, ba na fatawa ba ne misali. Sai dai addu'a dai, akwai addu'o'in da in mutum ya kwanta bacci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da cewa duk wanda ya karanta Ayatul Kursi, to Allah zai ba da mala'ikan da zai kare shi, dan ba zai zo kansa ba. Ya ba da kuma karatun wato kulhuwa da Falaki da Nasi kafa uku uku, mutum ya karanta ya shafe duk jikinsa da shi, to ba shaidanin da zai zo ya dame shi insha Allah. Wallahu alam. Sai Yahaya Aliyu Yusuf ya ce tambaya a nan shine, idan mutum ya rasa raka'a biyu na farko a sallah, idan ya zo ramawa zai karatu a bayyane ko kuma zai yi a asirce? Mun sha faɗin wannan bayani. Ina ganin gara mu ɗauki amsa ɗaya tak mu riƙe, maimakon ba da amsoshi da yawa su rikita masu sauraro. Wanda ra'ayin da ya fi zama rajihi a Malikiya shine idan mutum ya zo ya samu raka'a huɗu, sallah mai raka'a huɗu, ya samu raka'an ƙarshe, ya ɗauka wannan raka'an ƙarshen a aikace su ne raka'ansa na farko a aikace, amma a wajen mai da karatu su ne raka'ansa na farko a aikace, amma wajen mai da karatu su ne raka'ansa na ƙarshe, wajen aiki kuma da raka'o'i su ne raka'ansa na farko. Ma'ana in ya tashi sai ya yi Fatiha da sura a kowace raka'a, saboda wancan Fatiha da sura da aka yi babu shi, liman bai ɗauke masa ba dan bai zama mamu ba, bai hau jirgin liman ba lokacin. To ba za ki zama baka hau jirgi ba kai claiming ladan da liman ya jawo mamu da shi har raka'a biyu baka nan. Ba zai kai claiming ai fa qira'atul imami lahu qira'a. Wannan hadisi yana kan wanda yake mamu ne, kai ba mamu ba ne a lokacin da liman ya wannan karatu. Cewa man salla khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda ya salla bayan liman, karatun liman ya zama nashi karatun, ba sai yayi ba. Wannan hukuncin wanda ya bi liman ne, kai baka zo ka bi shi ba tukuna. A lokacin da ka bi shi kuma bai sura ba, da kai karatu da sura ya kama kai, ka zo ramawa sai ka tashi kai Fatiha da sura a kowace raka. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin wannan zai fi warkarwa. Sai dan wa Usama Sani Kofar Na Isa, shi addu'a kai ce Allah saka da alkhairi, amin. Sai Muhammad Awwal ya ce da Allah malam, wanda ke son koyon Larabci, wani littattafai ya kamata ya fara tun daga farko har matakin manyan? Eh, dan uwana, gaskiya ne. Wannan ya nuna kana da kishin addini, kana son fahimtar addini, kana son fahimtar saƙon da Allah ya kwana sallallahu alaihi da shi. Shi yasa ma kake so ka koyi Larabci. Wato mutum zai nemi malamai wanda suke na karatun zaure, in yaje za su bashi littafan da ake farawa da su tun da Larabci ya kasu gida biyu tun farkon farawa: akwai baƙaƙen, akwai wasu. Baƙaƙen shine luga, wasu su ne nahawu da sarraf. Ana ganewa? Wanda iya nahawu da sarraf shi yasa bai buƙatan a masa wasali dan ya haddace wasalin aka. Baƙaƙen kuma sanin ma'anan baƙi, gundarin baƙi, malaman su ma daban-daban. Wannan lugawiyun ake ce musu, malaman luga. Malaman nahawu kuma nahawiyun ake ce musu, wanda suka san nahawu da sarraf kenan. Ana ji? Wannan ba duk baka je balaga ba. Balaga kuma ya kasu gida uku: ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi. Suna da malaman su ma daban, bayan mutum ya zama advanced, ya zurfafa ilmin Larabci kenan. To wannan shine. Akwai ilmul ishtiqaq, duk dai na lugan ne, yadda ake kakkarya kalma a ciro masdari, a ciro fili da sauransu, daga masdari ake ciro fili da sauransu, ake ishtiqaqul kalima. To akwai saraf da sauransu. To mutum ya je wajen malaman zauren, za su gaya masa da wanne zai fara, tunda ba zai zauna a gida ya sayi littafi kawai ya koya ba, dole ya je wajen malamai su koya masa. Wallahu ta'ala alam. Sai Mustapha Liman ya ce assalamu alaikum warahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya ji kan maulana. Malam, dan Allah ina hukuncin rama azumin da ake kokonton akan karyewan shi kuma sama da shekara ɗaya? A gara a rama. In dai ana kokonto, ramawan ya fi ka je lahira ka ƙara azumi, ya fi ka je lahira ka ga girbi ba kai ba. Ba ka da asara in ka ƙara, dan Allah zai ba da lada. Amma in ba ka yi ba fa, a lahira ba ya azumi. Ranar da za ta fito maka ta faɗi maka dan ka san an yi azumi ko an sha ruwa, ran nan an ce isa shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat wa idan an shafe waɗannan duka yanzu. Duk alamun da su mai da kai mai azumi babu, Allah bai karɓi ibada a lahira, sakawa yake, bai karɓa. Yau ne ake ibada, gobe a saka. Sai Tanimun Umar ya ce assalamu alaikum, wallahi ni babban burina muna gaisa da kai a waya dan alfama.
To, wannan ba tambaya ba, Allah ya cika mana duka burin. Ina godiya Malam Tanim Umar, na gode. Sai Malam Haruna Salisu yake cewa, malam, ina da tambaya, ina yin mafarkin ina kiwon kaji da tantabaru da rago da tunkiya, amma na fi yawan yin da kaji da tantabaru. Idan na zuba musu abinci to ba zan ƙara komawa wajen su ba har sai na yi shekara, kuma idan na zo sai na tadda su lafiya lau, babu wanda suka mutu. Na yi mafalkin, ba zan sake yin mafalkin ba sai shekara ɗaya ko kuma shekara 2 kenan. Jawabin nasa da yawa, a yi masa mun bayanin fassarar mafarki. Hawan Allah. To, shi fassarar mafarki ba yana da nasa ka'idodin da ya kamata mu sani a matsayinmu na ɗaliban ilimi. Wato mafarki ka fassara shi zai ɗaukan kowane, zai ɗaukan fassara fiye da ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya. Amma kuskure aka fassara shi da fassara ɗaya, to ya fa fassaru kenan, sai ya faru. Da daɗi ko ba daɗi ana ji. Da haka shi sa ake ƙarfafa mutane gwiwa cewa in sun yi mafarki, misali zan ba da. Muhammad ibn Sirina shine babban malamin fassarar mafarki a tarihin musulunci, a malamai ba a yi kamar shi ba bayan sahabbai. Wani ya zo ya ce masa ya yi mafarki yana kiran sallah, ya ce to bana za ka je hajji, kuma ya je hajji. Wani ya sake zuwa zai ce masa na yi mafarki na kiran sallah, ya ce bana za ka yi sata kuma za a yanke ma, kuma ya satan aka yanke mara. Mafarki ne iri ɗaya. Shi yasa mu faye damuwa da sanin idan na yi mafarki me zan yi akan sanin me ya fassara. Abinda za ka shine kai addu'a, ana ganewa me in mai kyau ne ka gode wa Allah, kai addu'a, kar ka gaya wa kowa. Ko kana iya gaya mutane mai kyau ne wanda ya bayyana kasan fassararsa kenan. Idan mai muni ne kuma, ko kana shakkan fassarar, kar ka gaya kowa, kai addu'an kawai, Allah ya kiyaye. Wannan shine abin da yake akwai. Ta ina Muhammadu Musiri ne gano fassaran mutum yayi mafarki ka ce zai je Makka kuma ya tafi. Ɗaya kuma yayi mafarki ka ce bana za ka yi sata yanke mana, kuma ya sata aka yanke mana hannu a shekarar. Duka a shekarar. Dalili, shi wancan mutumin kirki ne, salihi, mutumin kirki wanda ya fassara na haji. Da ya zo sai ya fassara shi da ya kira sallah ko azan ko muazzin kenan ko wa'azzin fin nas bil hajj. Sai ce to bana hajji zaka ya tukar wa ala kulli damir ya tina mai kulli hajji amin. Ɗayan kuma ba wai mutumi ne kame mai kirki ba, gashi nan bazo bazo komai yana iya aikata. Da ya fassaran ya yi mafarki yana kiran sallah ko ba a hali abu ba. Shi ko sai fassara wasu bana za ka yi sata aiki mana. Ina ya samu fassaran? Sun ma'azzana mu'azzinun ayyatu al-iru innakum lasariquna. Kaga duk dai mu'azzana mu'azzinin ne. Sai mai kira yayi kira. Ku ya ku matafiyan nan karabkan nan ku zo, ku barayi ne, kun yi sata, sarki ya rasa kayansa, daga shigo ku gidan nan ba a samu abin awon sarki ba. Qalu akbar ma za ta fi duna qalu na fi suwa al-malik wal man ja bi himlu ba'ir wa ana bi zai. To wannan shine gara mu damu da wannan, Allah ya sa ya zama alheri, kai ta addu'a, kai ta wa annabi salati ɗaya. Shin ya halatta mace ta auri namiji, in ji Usman Sambo. Tambaya, shin ya halatta mace ta auri namiji ba tare da izinin waliyanta ba? A'a. Fanki wanda bi izni ahlihin aka ce. Dole a samu wani wanda zai tsaya mata matsayin wali ta aurar. A mazhabar sai Imam Abu Hanifa wanda aka haifa hijira tana shekara 80, ya rasu hijira tana shekara 150, shekara 70 a duniya. Fitaccen malami wanda shine tabi'a cikin malamin fiqh guda hudun nan. Shi kaɗai ne ya ga sahabbai, ya ga Anas ibn Malik da yake a Iraq aka haife shi. Ana ji? A mazhabarsa mace anisa, abin da suke cewa anisa, matar da shekaru ya tura mata kai kamar 30 da wani abu, to ko da ba taɓa aure ba, tana iya zuwa kotu ta gabatar da miji a ɗaura mata aure, alƙali ya ɗaura musu aure, kuma auren ya yi ko da waliyan ba su yi ba. Idan waliyan suka taurare suka ƙi yarda su ba da auren, su dai ba za su yi ba, kuma auren an ga shine maslaha, to alƙali yana iya ɗaura mata aure, ko wani babban malami wanda jama'a suka ɗauke shi makoma ga al'umma yana iya ɗaura mata aure, tunda ko da a zahiri shi ba alƙali ba ne, Allah ya naɗa shi matsayin alƙali, saboda yana da makami na matsayin ya zama Mai ba da fatawa cikin al'umma kuma uba ne ga al'umma. Mun sha ganin Maulana shi, Allah ya ƙara masa karama, yana ɗaura auratayya irin wannan. Yarinya ta zo ga wadda take so, iyayen sun bijire su ce ba su yadda ba, kuma shari'a ba ta da matsala da auren nasu. Kuma in an bari za a yi asaranta, za ta je ta shiga uwa duniya. Sai shi ya ce to ba ta shiga uwa duniya ba. Sai ya ce ina wanda take so? Ya ce zan ɗaura mata aure, idan iyayen sun ce ba su yadda ba su kai mu ƙara kotu. Ta kai gari kan faɗi haka. Kuma har ya koma ga Allah ba taɓa wani ya yi ƙarfin hali ya ce bari a je kotun ba. Ya ɗaɗɗaura irin wannan auratayyin, kuma shi mijin shi ya ajiye shi ya masa faɗa, shi mai auren nata, ka gani yanzu iyayenta ba sa son ka, amma saboda ta yadda ta ce sai ta aure ka, kar ka sa ta zama ta zo ta ji kunya, ta zo a yi ta mata dariya, a ce ta saba iyayenta a dalilin kai, kuma ka zo ka ci amananta. Yanzu ni na baka ita amana ne, amana a hannunka, kar ka ci amananta. Shi dai ya masa nasihohi, duk mun sha ganin wannan, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa karama. To wannan kenan. Sai wa kuma? Sai dan uwa Shek Sufi ya ce me yasa ba ku ɗau mataki akan to wannan ba tambaya ke ba. Mai magana na gaba ya ce Kabir menene ya sai Allah ya ƙara lafiya, menene farilla, sunna da mustahabi? Wannan istilahat ne fiqhiyya, mustalahat ne fiqhiyya, wato terms ne wanda ake ce musu kaman juristic terms. Wato ban sai da faɗi musu istilahi da Hausa ba, istilahi kawai za a ce bai da fasara da Hausa ba su da kalma, ban san ya suke kiran istilahi ba. Wato kalma ce wacce aka saba, kalmomin da aka saba amfani da su a fiqh don nuna wata ma'ana. A ilimin hadisin an ce sunna shine wanda muka yi tarifi da zuma rawa, shine aqwal wa af'al wa taqriratun nabi sallallahu alaihi wasallam, sunna. Ko kullu ma duk abin da yantasibu ila nabi sallallahu alaihi wasallam min sifatin aw, ana ganewa, duk abin da yana sabtu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da sifa ce ko sira ne ko wani abu, ana ce masa sunna. So wannan kenan. Sai amma a fiƙin an ce sunna ta hukuncin daban ne, ana nufin bai kai farilla ba, amma ya wuce mustahabbi, ya wuce mandubi, amma bai kai farilla ba. Hukuncinsa, ƙarfinsa a ibada bai kai a ce farilla wajibi ba, kina ta masa sunna. A ce farilla Allah da sunnonin Allah. Musamman wannan malamai sun gano shi ne daga cewa duk abin in mun ɗauki alwala, duk yadda Qur'ani ya siffanta alwala, Alƙur'ani siffofin da ake ce musu farillan alwala su Qur'ani ya faɗa. Sunnonin gaba ɗaya, sunnonin alwala guda takwas, gaba ɗayan su a sunna aka samo su, ba a Qur'ani ba, ma'ana a hadisi aka rawaito su. In ya ce iza kuntu ila salati, ya shigar da niyya. Daga cewa ku tashi, in kun tashi yin sallah, to ba mai tashi sai mai niyya dole. Faksilu wujuhakum, sai wanke fiskar, kaga farilla ta biyu. Waye dai kula rafiki, sai wanke dantse, kaga farilla ta uku. Wamsau bi ru'usikum, sai shafan kai, ba dawo da shafan ba. Wa arjulakum, sai wanke kafa ilal ka'baini. Ana ganewa? Sai alfauru wa dalku, mutum ya wanke ya tsaya yana ta surutu har sai ya bushe, sake wanke wani, ba samu shi an yi shi fauran ba. Ana ganewa? To ana ji ko? Siyakin ayan yana nuna cewa ibadan nan lokaci guda za a yi ta kammala, bai nuna wai a yi ta, kaga fauru ya samu. Dalku kuma duk inda aka ce ka zuba ruwa, in baka cuɗa ba to ba gusul ba ne. Ma ga saltahu sabbul ma'i kai alal a'da, ba gaslul a'da'i ba, ba wanke gabobi ba, ba za a wanke ba a cuɗa ba. In ba cuɗa ba wanke ba. Kaga fagsilu daga kalmar, kaga inda aka samu farilla Allah guda bakwai. Sunnonin kuma a sunna aka same su. Allah ya ƙara Maulana shekara mana cewa in an kawo ruwan alwala, kaga abin da Qur'ani ya faɗa, faksilu zuwa kunna, shi na farko. Tunda an ce ruwan alwala dole ya zama malam ya tagayyar launu au tsamu au ra'ihatu. To wajen launin nan sai ya ce in an wanke hannu zuwa wuyan hannu an ga launin ruwa. Wai wanke hannu nan da za a yi so uku, wai na ganin launin ruwa ne. In aka yi kurkuren baki an ji ɗanɗano. In aka yi shaƙa hanci to an ji ƙamshin ruwa bai canja ba, yana nan a ruwansa, to sai a ci gaba da alwala kawai, ba matsala. Wai duk waɗannan na farkon Ashe wajen tabbatar da ruwan ya kai alwala da shi ko bai kai ba. To wannan shine a taƙaice abin da suke kira sunna, farilla, mustahabbi kuma an so a yi amma ba dole ba ne. In an yi akwai lada, in ba yi ba ba laifi. Shi na kira mustahabbi ko mandubi, duk hukuncin su ɗaya. Wallahu ta'ala alam. To ina jin ina ne nake da yake tambayan da yawa. Wannan kan za mu yi ƙoƙarin mu amsa da yawan gaske da yake sun taru da yawa. Sai mai tambaya. Tambaya ta akan lokutan sallah daga asuba zuwa azahar. Zuwa azahar kuma lokacin sallan asuba yakan fara daga alfajir sadiq, ketawan alfijir na gaskiya ba na ƙaryan ba. To daga lokacin sallan ba azahar asuba ya fara. Muktarin sa yakan ƙare da in gari yayi haske, amma gari ya fara, an fara ganin juna, amma bai haske tas ba. In ya haske tas ya shiga alwaqtud daruri. Da rana ta fito asuba ta zama rabu. Na azhar kuma daga zawal. In rana ta kau daga tsakiyar sama to shine zawal ya fara. Duk da hadisi ya zo cikin Muwatta Malik a kitabu qutis sala, abridu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sanyaya, fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. Ku sanyaya lokutan sallah azhar, kar ku cikin gargar ranar nan, ku riƙa sanyaya shi. Zama malamu suka je ƙarfe 2, sun san lokacin ranar saboda aiki da wannan hadisi, a sanyaya. Wannan kaifin ranar yana cikin hucin jahannama. Yace jahannama ta koka Ubangiji, ce ya Ubangiji, ka yi ni don ka ci abinci na duwatsu da kafirai, baka kawo duwatsu, baka kawo kafiran ba har yanzu, ga yanzu saci na na cinye sashi saboda ya rasa abinci. Sai ya mata izini da huci guda biyu, ɗaya da hunturu, ɗaya lokacin zafi. Da yake in ya wuta suka ihu ba, suka ihu zafi ya akwai wani gidan kankara da ake zuwa a soka su nan, kuma in sun sha azaban sanyin nan ma sai a sake dawowa da su. Shi yasa da ya ce zai kai aljanna, aljanna ce la yakafu la yaruna fiha shamsan, ba rana mai zafi da zai kona su, ba kuma sanyi mai na gaske da zai zama musu, sanyin da zai zama zai wahal da su. To wannan a taƙaice shine sai take huci lokacin zafi, a ji zafi sau lokacin hutu a ji sanyi kamar mene. To wannan kenan, wallahu ta'ala alam. Shine lokacin sallah muhtarinsa yakan ƙare yana zuwa har kusan la'asar. Lalurinsa in lokacin la'asar ya zo, to lalurin azhar ya shiga. La'asar kuma yakan gara ya je su je tare suna rakiya da azhar har su je lokacin da rana ta yi ja. Lalurin la'asar ya shiga, rana tana faɗuwa la'asar ta zama ranko, da azhar duka sun zama ranko. Wannan shine a taƙaice. Shi ko magariba lokacin sa bai da tsawo sosai. Sai Anas Abubakar yake tambaya, tambaya ta ita ce, ya halatta idan ina bin mutum bashi kuma zan yi zakka sai na yafe masa kuɗin a matsayin zakka? Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara Maulana shi karama da yarda, amin. To dan uwa Anas Abubakar, wato shi bashi daban, zakka daban. Kana iyawa ka fit don zakka haƙƙin Allah ne, bashi kuma haƙƙin ka ne akan mutum. Idan ka zo ka bashi bashin, ka ce gashi, amma ga bashin da ga zakka, an san kana da buƙata, sannan kuma ka san ina bin ka bashi, za ka biya tayi a lokacin ma a matsayi kenan neman wani bashi. So zai zama hikimar zakka an kauda ta na fitar da shi daga larurar da yake ciki. Sai dai kawai in ba za ka bashi ba, ba za ka ba ya cikin wanda aka ba. Amma in yana cin zaka ba, ba ka bashi kuma ka matse shi ka ce to na cire a cikin kaza ba haka. Dan ita zakka tana da alfarma, alfarmar da ta kai ga idan kaga mutane masu jin yunwa za su mutu da yunwa ba, ba a yadda kuɗin zakkan ka su musu abinci ba. Saboda ana ganin kai zama akwai son rai. Sai dai ka nemi wani wanda aka yi dai, malam da Allah wannan kuɗin zakka ne, amma ga suna kwance suna jin yunwa, da Allah a je a so musu abinci a kuɗin ragowan ka ba su. Wani amintacce. Tana da alfarma ce ita zakka, ba kamar sauran sadakoki ba, so mun dube ta haka. Sai Masbuki wannan Zubairu Sheikh Muhammad Baban Takku yake cewa masbuki cikin sallah wanda ya samu raka'a ta ƙarshe Fatiha kaɗai, idan ya zo rama abin da ya tsere masa, yaya zai rama? Shine muka amsa da su. Fatiha da sura zai, tunda bai same su a bayan liman ba. Ɗaya raka'ar kuma guda ɗaya ta ƙarshe ya yi ta Fatiha ba sura, amma in ya zo in ya yi Fatiha da sura zai zauna ne ta yi, saboda yanzu ne ya raka biyu ko an yi raka biyu akan zauna ko zaman da ya naɗa zura liman yi ba zaman sa ba ne, tunda ya bin liman dole ya bi shi a zaune ma. Ana ji? To idan ya miƙe tsaye sai zaki Fatiha da sura kuma. Ana ji? To in ya zo in ya gama wannan raka ba zai zauna ba, sai ya miƙe kawai kai tsaye sai ya kawo mai Fatiha ba sura. Haka ake rama. Wannan dan uwa Abdulkarim yake cewa, Abdulrahim kai, Abdulrahim Sani Arabi. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara muku lafiya, amin. Yace mutum yayi noma ya samu buhu 21, amma da ya lissafin abin da ya kashe sai ya fahimci ya faɗi bai ci riba ba. Shin waɗannan buhun 21 sai ya fitar musu da zakka? Ƙwarai kuwa. Ai shi zakkan noma daban, zakkan kasuwanci daban. Kana so ka kwaɓa su tare ne, ba su kwaɓuwa. An san kai ne don kasuwa don riba, amma zakkan su daban-daban. Shi zakkan noma saboda alfarmansa tun baka ƙida riba da asara ba, ran da ka girbe ran Allah ce ba ni haƙƙi na. Ba sai ka yi lissafa. Wa atu haqqahu yawma hisadihi wa la tusrifu. Wannan ayar fa a cikin ayoyin Madina ne, ayoyin surar Makka ce. A ka'ida ma Makka ba bai kawo hukunci ba. Amma a surar Makka, suratul An'ami, haka Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hisadihi, ba ni rabo na inji Allah. Kawo haƙƙin zakka ranan girbi ba wace gari ba. Kaga tun ma ba a lissafa aka ji riba da asara ba, Allah ya bashi. So zakatul tijara daban da zakkan amfanin gona shi kuma daban, kowanne da haƙƙinsa. So sai a kiyaye, gara ka ba Allah haƙƙin nasa yafi ka je ma a ce ba hakan ba ne, yafi ka je lahira ce ana bin ka bashi, Allah na bin ka bashin zakka baka bayar ba. A tambaya ta Malam Awwal Mustapha yana tambaya wai tambayar sa addinin ce akwai mai ya akwai mai ta mana. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da addu'a mutane su kiyaye kansu daga aini, daga maita, wanda malamai ke fassara shi da hakan, wani ya ga wani ya birge shi bai ce barakallahu fika bai ce abin da Hausa ki wai tabarkalla, sai ya faɗi ta birgima. Ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya ga wani ya birge shi, kai wannan da gan sai kawai ya faɗi, sai da aka sa wannan din ya zo ya alwala, aka zo aka fesa wancan sannan ya tashi. Ya ce yana ta halla baraktu, halla baraktu, ba za ku ce ba tabarakallah ba, sai dai ko ku ce wai ya burge ku aka, ba dole ne, ba dole ido ya harbe shi ba da sauransu. To wanda ya zurfin kuma wallahi wallahi alam, ban san ya yake ba, amma dai wannan dai shi wannan naka ga mutum a harbe shi har da ido ya faɗi misali, ko saboda ya birge mutum, wannan ya tabbata a sunna. Ahmad Muktar yake cewa ina da tambaya, mutumin da yake da lalurar basir baya riƙe alwala, jawhara zai ta salatul fati inda bai riƙe alwala ne ta 20 inda sai dai a daidai lokacin na iya riƙe alwala har a gama wazifa to ba matsala. In amma alwala ba ta yana da salisin rihi to ba zai yi jawhara ba. Wannan ko Suleiman Adamu mai kambu yake cewa Allah ya ƙara Maulana Shekar rahama. Ina ganin shi ba tambaya, addu'a ya, amin amin. Shi ma wannan Abdullahi Muhammad addu'a ya shi ma. Yawwa, sai ga Habibullahi Ibrahim Hamza ya ce assalamu alaikum, barka da yau, ya haƙurin mu, masha Allah. Tambaya ta, menene hukuncin binne marigayi a masallaci? Sannan idan masallaci ya tarar da kabari a waje, to ina kabarin ake, to ne kabarin ake yi? Tambaya ta uku, menene kuma hukuncin barin wanda ya wafati ranar da ya rasu a bari sai wata rana? Shin ya halatta addini? To Malam Habibullahi Hamza, da farko addu'ar da kai muna godiya da kai mana ta'aziyya cewa ya haƙurin mu. Na biyu kuma tambayan ka ta ko menene hukuncin binne marigayi a masallaci? To ban san wani marigayi aka binne a masallaci ba gaskiya. Ban sani ba. Ban gani ba, ban taɓa gani ba.
Na farko kenan. Na biyu, cewa hadisin la'anallahu al-yahuda ittakazu maqabir anbiya'ihim masjidan. Malamai abin da suka ce masjid mawqi'us sujud, mawqi'us sujud, inda za a kafa goshi a sujjada shine masjid ana. Wannan magana ta azarzarowa kan binne mamaci a masallaci a tarihin musulunci bai fara ba sai da Muhammad Abdul Wahhab ya bayyana. Sai da musulunci ya shekara 1200 ba wanda ya taɓa tashin jijiyar wuya akan binne mamaci kusa da masallaci ko ziyarar kabari kafirci ne ko bautan kabari ne, ba taɓa ya musulunci ba. Ba za a ce an yi ƙarni 12 ana cikin duhun jahilci sai ƙarni 2 da suka gabata bayan aiwan ɗan Abdul Wahhab ko bayan ya zo ba. Sannan ne musulunci ya waye, ko kuma ƙarni 11 ya wuce lafiya lau sai da ɗan Abdul Wahhab ya zo sannan wannan ya zama issue ba. Na uku, wato cewa in an binne wajen masallaci, dan ban taɓa ganin wanda aka binne a cikin masallaci ba, ban taɓa gani ba. Ko so da a tsaye tsakiyar masallaci ko ta ciki ko ta inda ma muke tsaya a tona rami a yi kabari, ni ban taɓa ganin musulunci nan, ban taɓa gani, ban san ko kai ka gani ba, amma ni ban taɓa gani ba. Amma a haraban masallaci, waje da cikin masallaci, cikin haraba, wurin sunansa haraban masallaci da kowane yare, da kowace luga, da kowace nau'i, sunan wurin wajen masallaci. Duk wanda ka buga waya kana haraban masallaci, gani tsakiyar masallaci, ya shiga masallaci duk duba bai ganka ba, sunan ka maƙaryaci. Ka ce mun kana haraban masallaci, za ka ce mun kana ciki bayan na dudduba tun daga sahun farko har ƙarshe, har na ma fita wajen masallaci ban ganka ba. Yace to ai ina haraba, haraba ma cikin masallaci. A ka ce mun kana haraba. Mutane za su yi fakin mota a cikin masallaci? Ba haraba suke fakin ba? Shikenan sun yi fakin cikin masallaci. To wannan kenan. Na biyu, idan aka binne mamaci a kusa da masallaci, masallaci ya zo daidai wurin, wannan amsar ba sai na baka ba, gashi nan a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau dukkan musulmi ko yaƙi Allah ko yana son shi, ko yaƙi annabi ko yana son annabi, dole ya yadda cewa gidan annabi tsakiyar masallaci yake. To da haka ba yana baka amsa ba, ka gani a aikace. To ai wannan na manzon Allah ne, kabarin annabi za a da wannan sai ce to Abubakar da Umar fa. Annabi ai shi ne ya faɗa hadisi duk inda annabi ya rasu nan ake binne shi. To Abubakar da Umar ma nassi ya ce a binne su a wurin? Ba nassi ba ne, nema suka yi. Abubakar nema wajen yarsa ce a binne shi kusa da manzon Allah. Ta yarda. Umaru roƙa da alfarma, shi babanta ne wancan, ba roƙa da irin neman alfarma ba, tunda mahaifinta ne. Amma Umaru roƙa ya ce Abdullahi in ka je karkace mata amirul mu'minina in na rasu, ka ce Umaru ɗan Khattab al'adawi al-Qurashi yana neman alfarma, ta taimaka masa, ta mara alfarma a binne shi da masoyansa guda biyu a ɗaki guda. Ta ce da na ajiye wa kaina wurin, amma na yadda. Har ta ce yanzu da nakan canja kaya a ɗakin lafiya lau. Daga babana ne sai mijina, yanzu tunda wani bare ya shigo zan sa labule in killace. To da kai riƙa canja kaya mamaci ba. Marigayi ba, wai kar ta canja kaya a kusa da kabarin mamaci. Sai ta sa labule ta tare. Akwai ragowar ɗaya wajen da ya rage har yanzu wurin na na mutum ɗaya a ɗakin yanzu magana yake da kanta ta ajiyewa. Amma me ya faru a ƙarshe? Da ta zo rasuwa ta ce Abdullahi na fasa. A wurin ma da ta ajiye kanta ta taɓa alfarma wa wani sahabi Abdurrahman Auf az-Zuhri cikin al-Ashatul Bashir bil Janna, ta ce ta mar alfarma zuwa bin inda ta ajiye kanta. Sai ya ce mata sayyada ina jin tsoro in na kafi alfarma ki na wallahi duk sahabbai sai sun kore ku a gidan nan wata ranta ne kowa zai ce abin ne shi abin ne shi abin ne shi, sai kun rasa wurin zama. Muna da yan uwa da yawa masoya annabi da kowa zai ce shi ba abin ne shi a wurin. Kuma ina da alƙawari da na da Usmanu dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Mun yi alƙawari da shi a gaban Allah cewa duk randa, wato mun yi alƙawari ni da shi kan ya rasu, cewa duk randa ɗayan mu ya riga mutuwa to ɗayan zai nemi a binne shi kusa da ɗaya. Na ƙarshe a mutuwa ya yi masa alƙawarin ka da za a binne mu kusa da juna, na ce na yarda.
Idan aka tashe ni ba kusa da Usman ba, ya nemi ni a lahira da alƙawarin nan masa yadda zan ci. Da aka nemi kabarin Usman ɗan matsu abin ne kusa da shi. Ban so kuma mai da gida Annabi makabarta. Yace da aka kai ni can. Sai Sayyidina Hassan jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya rasu ya ta shekara 50 daidai. Matarsa Ja'adatu bintul Ashas al-Kindiyya ta ba shi guba. Allah ya lance ta, ta ba shi guba a abinci. Ana ji ko? To da ya ji zai cika, sai ya nemi Hussein, ya ce da Allah na nemi Aisha ta mun alfarma, sai da Aisha a binnin da kakana a ɗakin ta take ta yadda. Ka je ka sake tuna mata, na san ba za ta ki ba. Amma na san wayannan mutanen ba su yadda ba, yana nufin Banu Umayyah. Ya ce da Allah in sun yadda kar kai faɗa da su. A ɗauke ni a binne su kusa da mahaifiyata, ai ba ran da zan kai mahaifiyata daraja. Ban wuce haka ba. Fadima alaihi salam a nan Bakiya. Hakan kuma gwamnan Madina ta da hankali, ita ta yadda. Gwamnan Madina ta ce wallahi ba su yadda abin ne Hassan a wurin ba. To suka ce to mutum da gidan kakansa, ɗakin kakansa, kuma mai ɗakin ta yadda. Banu suka ce wallahi ba su yadda ba. Kamar za a yi tashi hankali, su Abu Hurairah suka shiga tsakani suka rarrashi Husaini. Suka ce tunda daman ɗan uwan naka ya ce kar a yi faɗa, a binne shi kusa da mahaifiyarsa, ka kai shi can. A kai Husaini. To masallaci ya cimma wannan ɗaki da makabarta da kaburbura a ciki. Aka kuma kewaye, aka kaga ba a bar kabarin cikin masallaci ba, sai aka bar gidan a gine tsakiya, amma masallaci yana kewaye da gida. Gidan gidan manzo Allah ne, ba shine masallaci ba, wajen ne masallaci, amma su suna cikin gida. Shi yasa ba a sallah a cikin gidan, ko ana yi? Da aka an yi sallah a inda kabari yake waje da gidan ne. A'a, yanzu mu muna sallah ne a haraban gidan manzon Allah. Haraba ya faɗaɗa. Nan da nake magana ma haraban gidan manzon Allah ne. Duk duniya ta zama haraba, gidan Annabi da tsakiya. An kiyaye magana nan? Sai da ce ni inda nake nan yayi nisa, amma duk inda ka zauna ya zama haraba na inda Annabi ke binne. Annabi ne tsakiya, kowa haraba ne. Ana gane wannan da kyau? To kaga kenan wannan amsa sai binne mamaci bayan ya rasu, ran da ya rasu ko washe gari ko kwana 3. Shi ma wannan sunna ta baka amsa. Mai tsira da aminci manzo Allah da Allah ya tashi zaba wa shemu, ya zaba masa komai irin na sunna ne. Da ya rasu ga masallaci ga inda aka binne shi, kamar yadda ga masallaci ga gidan manzo Allah inda aka kwantar da manzo Allah a haraban masallaci, ba cikin masallaci ba. Yadda ka mai da wurin, ka mai da makwancin shi cikin masallaci, ba za ka yi nasara ba, saboda ba wurin ne masallaci ba. Kai ka faɗa, ka gane magana na? Yana da yadda Abuja ne ya ce Annabi ya karyata musulunci misali, kaga shi ya faɗa. Yana da yadda duk wanda ya ce yau rana bata fito ba, shi ya faɗa, ba zai hana rana ta fito ba. Haka ne? Sannan kuma yadda ba a binne ma'aiki a ran Litinin ba, ko ran aka binne shi, to mun gode Allah da ba a binne shi ran da ya rasu ba, saboda ya dace da shi ma ba ran aka yi mar ba. Ko da gangan muka yi ma muka ce dan ya dace da na ma'aiki, ba mai tuhuma mu, barantana ba da gangan ba ne, yanayi ne ya ba da dama har aka yi wayi gari. To abin da aka yi wa Annabi, wani ya tashi ya hura lasfika ce bid'a ne ba kyau, kuma haka aka yi wa manzon Allah. To ya hukuncin jinkirta binne ma'aiki kenan? Inda kace ba kyau a musulunci, amma kuma shi aka yi wa Annabi, wa za a kama da hukunci? Sahabbai kenan suka bari sai ran Laraba. Annabi sallallahu alaihi ya kwanta ranar Litinin, Talata, duk ana jimami, ana ta sallah, ana shiga ana sallar janaza, ana fitowa. Ran Laraba aka kwanta da shi alaihi salatu wasallam. Maulana ji ranar Laraba ne da dare ko? Eh, ran da aka binne Annabi shi kwaran ne ya kwanta. A ran da aka binne ma'aiki shi kwaran ne ya kwanta. Ran da aka fi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ran Laraba da daddare, ran Allah ya karɓe shi. Washe gari Alhamis ba a binne shi ba. Juma'a ba a binne shi, sai Asabar, shi ma kwana 3 daidai. To Allah gara da kai mu yadda kai ma'aikin ka, mun gode. To saboda lokaci ina ganin zan tsaya nan, sai wani lokaci mun dawo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma uli wal khatim wa sallallahu alaihi wasallam al-azim. Alhamdulillah, assalamu alaikum.